Alaikum Yarima Azad kashi na 57. Al'amarin da ya faru kuwa lokacin da Boka Darbuzu ya buga sandarsa ya ɓata, bai dira ko ina ba sai gidan Boka Shardas yana kwarara uban ihu. Ƙasa na girgiza sai ga Shardas ya fito. Ganin Darbuzu ya yi sai ya bushe da dariya kana ya ce, ko da baka zo ba, ni zan zo domin cikar burinmu dole sai mun haɗa ƙarfi da ƙarfe idan har ba mu yi nasara ba wurin zaɓen Arjun ya faɗi. To ka san yaƙi zai soma, na yi hayar manyan dakarun yaƙi na ƙasashen duniya da za mu gama da ƙasar Misira gaba ɗaya. Wani ihu Darbuzu ya kana ya ce, ka cika babban hatsabibi. Ina ita Malaifa saboda ta fi mu sanin cikin masarautar. Ga ni a nan sai dai ka sani banda nake son burina ya cika to da ba zan koma haɗa hanya da kai ba. Saboda ka yaudare ni ka ci amanata ka sa ɗan ciki na ya mayar da ni tamkar matarsa. Shardas ne ya ce yanzu ba lokacin yin wannan magana ba ce mu yi abin da ke gabanmu. Nan suka shiga tsara yadda za su yi mutane su zaɓi Arjun ta ƙarfin tsafi. Kana washe gari suka zo saboda sun sha wahala kafin su shigo cikin masarautar. Ko da suka gama abin da za su yi har waziri ya yi sanarwa jama'a sun fito, Sarki Arjun kawai ake jira da Yarima Azad. Har Arjun ya isa ya zauna mutane suka fara jefa ƙuri'a amma Azad bai zo ba gashi sai zaɓar Arjun ake yi. Al'amarin da ya matuƙar girgiza Sarki Mahir da waziri kenan. Ɓangaren Azad kuwa yana sane ya ƙi zuwa akan lokaci saboda Raihan ya ce kar ya je sai lokaci ya ƙure. Haka kuwa aka yi har an fitar da ran zai zo sai gashi ya shigo. Cikin masarautar ya yi wata irin shiga mai saka 'yan maza fitsari a wando. Ya yi matuƙar kyau da ƙwarjini ga masu tsaron lafiyarsa bayansa da wasu manyan bindigu masu razanarwa duk inda suka wuce sai kallon su ake yi. Da isar su fada Azad ya je kan kujerar da aka tanadar domin duk wanda ya ci zaɓe shi zai zauna a kai. Ya zauna. Kowa ya cika da mamaki saboda irin zaman sarki ya yi, kana masu tsaron lafiyarsa suka je suka tsaya kowanne gefe. Sarki ne ya ce Azad baka zama sarki ba fa saboda haka ka sauko ka dawo inda kowa yake zaune. Na sani ban zama sarki ba amma ni zan zama sarki yanzu saboda haka ba zan tashi ba. Cikin izza Malaifa ta fara magana, kai Azad, rashin kunyar taka da rashin ganin girman mutane har ta kai ga mahaifinku, haka kake son zama sarkin? To wane banzan ne zai zaɓe ka a matsayin sarki? Ni ne nan zan zaɓe shi a matsayin sarki, ni da jama'ata. Sarki Mahir ne da su Boka Shardas da suka saje a cikin mutane suka razana tare da fitowa fili. Ba komai ba ne ya girgiza Sarki Mahir ba ce Gimbiya Nasirin da ya gani da sarkin aljanu Raihan ga Hibba da Azara da wasu tarin dakarun aljanu da miyagun makamai da bugu ɗaya aka yi wa mutum da shi to take zai sheƙa lahira. Nuna Nasirin ya shiga yi yana son magana amma ya kasa. Jama'a kuwa tsoro ne ya kama su duk suka ruɗe. Za su gudu nan Aliya ta dakatar da su aka saita su kan layi. Kana ta tsaya tsakiyar wurin ta fara magana. Yanzu zaɓe ya dawo baya. Saboda haka waziri zo ka zubar da wannan sharar yanzu za a soma zaɓe. Malaifa ce ta ce ke har ke isa zaɓe ya zo ƙarshe. Ɗana Arjun shine sarkin ƙasar Misira. Aliya ko warguwa ba ta yi ba sai ce ma Garu da ta yi duk wanda ta koma magana ya saka ta cikin sarƙa ya ɗaure ko wace ce. Sarki Mahir dai ya kasa magana saboda kusa da shi Raihan ya zauna ga kuma Nasirin da su Hibba a gefe alama suka yi mai da ya nutsu za su yi magana daga baya.